Lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. Asusun ba da lamuni na duniya ya tabbatar da cewa Najeriya na ci gaba da biyan tallafin man fetur a ɓoye. Shugabannin Afirka za su buɗe taron nahiyar Afirka karo na 37 a birnin Addis Ababa. Dakarun Isra'ila sun sanar da fara lugudan wuta ta sama kan ƙasar Lebanon. To madalla, yanzu kuma za mu je ga cikakkun labarin. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta dawo da tallafin man fetur amma ta bayan fage, inda ya shawarci shugaba Bola Tinubu da ya dakatar da wannan tallafi baki ɗaya domin samun isassun kuɗaɗen da za su bashi damar tafiyar da gwamnatinsa. Idan dai za a iya tunawa, a lokacin bikin rantsar da shi ranar 29 ga watan Mayun 2023, shugaba Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen tallafin man fetur kacukan, lamarin da ya jawo tashin farashin kayayyaki da man fetur ɗin. Dr. Garba Kurfi masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa RFI kan wannan batu.
Shawarar da IMF ta ba da bai ba kowa mamaki ba, domin su 'yan jari hujja ne. Duk wanda ya ba da kuɗin shi, abin da yake so, duk hanyar da za a bi a biya shi kuɗin shi. Bai dacewa a halin da ƙasar nan take ciki gwamnati su ci gaba da janye sauran tallafo, ba ma kaman na mai da ake ba da. Kowa ya sani yanzu diesel da ba a ba da shi nawa ake sayan shi? Wajen ₦100,100 ake sayan lita ɗaya. Gas da aka cire tallafi wajen 15,000 ake sayan 12.5 kg. To ƙasar da take ƙoƙarin ta maganin hamada kuma tana tsawwala kuɗin gas, me zai sa mutane su sai gas? Sai su je su ta sare iccen. Gwamnati ya kamata ta sara ta hura, ta tabbatar da cewa mutane ba daɗi suke ji ba. Waɗannan ɗan tallafin da ake ba da kada a janye shi. In kuma za a janye shi, to a samo masu wata mafita. Amma an janye tallafin canji, a kuma janye tallafin mai, kuma babu mafita, to gaskiya ita ma gwamnatin ba za ta samu ta zauna lafiya ba. So ni shawarar da nake badawa, ta saurare ta, amma ta yi abun da yake zama mata mafita, ba wai abun da IMF take so.
Dr. Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya. 'Yan majalisar dokokin Najeriya 60 sun kaɗa ƙuri'a kan buƙatar sauya tsarin tafiyar da gwamnatin Najeriya zuwa tsarin gwamnatin Firaminista a maimakon shugaban ƙasa wanda aka fara amfani da shi a jamhuriya ta farko. 'Yan majalisar su 60 sun gabatarwa majalisar wani ƙwarya-ƙwaryen kundin tsarin mulki da suka fitar, wanda suke ganin matakar aka bi shi za a yi nasarar mayar da ƙasar kan tsarin firaminista nan da shekarar 2031. Da yake yi wa manema labaran fadar shugaban ƙasa jawabi yayin gabatar da kundin, mai magana da yawun 'yan majalisar su 60 Abdulsamad Dasuki ya ce lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko a Najeriya saboda irin tsadar tafiyar da shi da yake akwai. Duk da dai 'yan majalisar sun nuna shakku game da samun nasarar sauya tsarin gwamnatin ƙasar nan da 2031, amma sun ce ƙarfin da tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko ɗaya tilo ke da shi ya sanya ƙasar ci baya. To bisa ga dukkan alamu, ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso na yunkurin kirkiro da sabbin kuɗaɗe mallakin su domin daina dogara da kuɗin sifa da suka bayyana shi a matsayin mulkin mallaka. To sai dai masana tsarin tattalin arziki na cewa kirkiro da sabuwar takardar kuɗi ko kuma yunkurin ficewa daga gungun sifa da waɗannan ƙasashe ke yi abubuwa ne da ke da matuƙar wuya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, shi ne bayyana matakin waɗannan ƙasashe a wata hira da aka yi da shi ta talabijin, yana mai imanin cewa samar da irin wannan kuɗin shine matakin da ya dace ga ƙasashen uku na ficewa baki ɗaya daga tsarin mulkin mallaka. Tun a ranar 28 ga watan Janairu waɗannan ƙasashe uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, inda suka gabatar da batun samar da kuɗin bai ɗaya a matsayin mataki na gaba. Sai dai domin ƙaddamar da kuɗaɗen bai ɗaya, ƙasashen AES za su fara ficewa daga ƙungiyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta yammacin Afirka, wadda ta ƙunshi ƙasashe takwas masu amfani da kuɗin sefa. Samar da irin nasu kuɗin na bai ɗaya na buƙatar sai sun cika asusun ajiyarsu na waje da maƙudan kuɗaɗe domin tabbatar da daidaito ga sabon kuɗin, to amma babu abin da waɗannan ƙasashe suka ajiye a ƙasa. A halin da ake ciki dai, masana tattalin arziki sun ce waɗannan ƙasashe uku ba su da hannun jarin da zai ba su damar aiwatar da wannan tsari. Ƙarin tambayoyi dangane da ɗorewar darajar kuɗin nan gaba da yadda za su nemo masu zuba jari daga waje ko ma ƙarfin waɗannan ƙasashe na tara kuɗaɗe a kasuwannin duniya su ne manyan ƙalubalen da masana ke ganin na gabansu.
Gwamnatin sojin Mali ta yi ikirarin yin kutse cikin rumbun adana bayanan wani kamfanin Faransa mai suna Idemia don gano wasu bayanai nata da mahukuntan kamfanin suka ɓoye. Wannan ya fito da guda daga cikin dalilan da mahukuntan ƙasar suka dogara da shi na ɗage zaɓe, kan cewa akwai wasu muhimman bayanai da kamfanin ke riƙe da su, matuƙar ba a gano su ba kuma zaɓe ba zai yiwu ba. Duk da cewa mahukuntan na Bamako ba su bayyana irin wato bayanin da suka gano ba, sai dai sun ce takardu ne masu matuƙar mahimmanci da za su ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar. Tuni dai jami'an da suka gudanar da binciken suka miƙa shi ga jagoran gwamnatin ƙasar Assimi Goita da kuma ministan kula da iyakokin ƙasar Abdullahi Maiga. To a yau Alhamis shugabannin ƙasashen Afirka ke fara isa birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha don gudanar da taro wanda zai tattauna batutuwa da dama da suka shafi nahiyar. Tuni ministocin harkokin wajen ƙasashe suka fara nasu taro a jiya Laraba. Kuma a jawabinsa, shugaban hukumar gudanarwa na Ƙungiyar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya bayyana damuwa ne a game da halin da ake ciki sanadiyar rikicin Ukraine da kuma na Gaza, yayin da juye-juyen mulki ke neman zama barazana ga makomar wasu ƙungiyoyi a Afirka.
Au moment où tous ces drames tuent en grand nombre et jettent des milliers de gens dans la précarité et la misère, se déroule un autre phénomène d'affaissement de nos institutions de gouvernance régionales et continentales, celui qui frappe presque toutes les communautés économiques régionales.
A daidai lokacin da waɗannan yaƙe-yaƙe da sauran tashe-tashen hankula ke haddasa asarar rayukan mutane bila adadin da jefa wasu a cikin yanayi na kuncin rayuwa, sai kuma aka wayi gari da wata sabuwar matsala da ke matsayin barazana ga makomar ƙungiyoyin da aka kafa don samar da haɗin kai tsakanin ƙasashenmu na Afirka.
Ce que volontiers certains appellent le mal des serres inquiète sur le sort de l'organisation continentale puisque les communautés économiques régionales en sont les piliers.
Ya kamata mu mayar da hankali, domin kuwa matuƙar ƙungiyoyin samar da haɗin kai da kuma ci gaba na yankuna suka rushe, to lallai lamarin zai iya shafar wannan ƙungiyar, domin kuwa waɗancan ne ke matsayin ginshikanta.
Je me pose la question et vous la. Celui qui frappe presque toutes les communautés économiques régionales. Ce que volontiers certains appellent le mal des serres inquiète sur le sort de l'organisation continentale puisque les communautés économiques régionales en sont les piliers.
Ina mai ɗiga ayar tambaya, shin har zuwa wani lokaci ne ƙungiyoyin da muke da su za su iya jurewa irin wannan barazana da suke fuskanta?
Depuis quand et pour combien de temps l'édifice tiendra-t-il, résistera-t-il à l'affaissement de ses piliers, de ses fondations?
Musa Faki Muhammad, shugaban hukumar gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi wata ganawa da majalisar zartarsuwar ƙasar daidai lokacin da shugaban ke ci gaba da shan matsin lamba ta ko'ina sakamakon ɗage lokacin zaɓe da ya yi. Ƙasashen Amurka, Faransa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na kan gaba wajen watsi da matakin ƙarawa shugaban wa'adin watanni 10, yayin da suke ganin ɗage zaɓe haɗari ne ga lafiyar wato zaman lafiyar ƙasar. Babu dai wani cikakken bayani kan abin da aka tattauna yayin ganawar, amma dai ana ganin babu makawa ganawar ba za ta wuce kan rikicin siyasa da baibaye Senegal ba. Duk da cewa Macky Sall ya dage kan cewa ya ɗauki matakin ɗage zaɓen ne don ceto ƙasar daga wannan matsala, amma kuma masu sanya idanu kan yanayin siyasa na ganin cewa wannan kawai wata maƙarƙashiya ce don ganin ya tabbata kan karagar mulki.
RFI.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce a Larabar wato jiya Laraba kenan jiragen yakinta sun fara kai hare-hare a ƙasar Lebanon, lamarin da ke ƙara sanya fargaba ta barkewar sabon yaƙi tsakanin ƙasashen biyu bayan shafe tsawon watanni ana lugudan wuta akan iyaka. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A cewar rundunar sojojin, harin na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da ƙasar Lebanon ta buɗe wuta da ta raunata mutane da dama a yankin arewacin Isra'ila. Ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta Magen David ta ce mutane bakwai ne suka jikkata yayin harin. Rundunar sojin ta ce jiragen yaƙi sun kai jerin hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah a yankunan Jabal al-Bureij da Honen da Donin da Anci da kuma Sawane. Kafofin yada labaran ƙasar Lebanon sun rawaito cewa an kai hare-haren ne ta sama a ƙauyukan kudancin ƙasar. Kawo yanzu dai ƙungiyar ta Hezbollah ta ƙasar Lebanon, wacce ke musayar wuta kusan kowace rana da sojojin Isra'ila tun bayan barkewar ƙazamin rikici na Gaza sama da watanni 4 da suka wuce, bata ɗauki alhakin harba makamin rokar ba. A ranar Talatar da ta gabata ne shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya bayyana cewa za a kawo ƙarshen barin wutar da ake yi daga kudancin ƙasar Lebanon matuƙar aka daina kai hari a Gaza kuma aka tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ila.
To yanzu kuma za mu je ga labarin da ke cewa gwamnatin Najeriya ta bayyana aniyarta ta samar da hukumar da za ta riƙa daidaita farashin kayan masarufi kamar yadda aka saba yi shekarun baya, wadda ake kira da Commodity Board.
Sakamakon kiraye-kirayen 'yan ƙasar ganin yadda 'yan kasuwa ke cin karensu babu babbaka. Matakin shugaban ƙasa, wato mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya sanar da haka wajen wani taro a Abuja. Dangane da tasirin wannan mataki kuma, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar noma Farfesa Muhammad Khalid Uthman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To, Farfesa Muhammad Khalid Otman, ya kake kallon wannan matsayi na gwamnatin Najeriya?
Wannan wani babban abu ne wanda yake dama ya kamata a yi tuntuni, yanzu aka ce kuma za a yi. Idan za ka yi tunawa, ita wannan hukumar da ake kira Community Board, ai an taɓa yin ta, ba yanzu aka yi ba. Da can an yi ta, kuma daga baya aka rushe ta, ya zama to aka bar manoma suna sai da abun da suke so da yadda suke so. To a gaskiya shi in za ka lura, noma yana neman kariya. Duk ƙasar duniya ba a barin noma kawai sankarka, saboda in kana maganar noma kana maganar abinci. To abinci a duniya gabaki ɗaya kowace ƙasa tana ɗauke shi da muhimmanci. To abincin nan kuma manomi ne ke kawo shi. Manomin nan dole ka bashi kariya bakin gwargwado, musamman ma ga maganar farashi da sauransu haka. Idan za ka iya tuna, a nan za ka ga a Najeriya wani lokaci tumatir yana 5,000 a kwando ɗaya, wani lokaci kuma ya koma 500, duka a cikin shekara guda ɗaya. To kaga ai irin wannan ya kamata dole akwai abin da za a dan ka kare manomi daga cewar bai yi asara ba, don duk mutumin da ya yi asara kaga gobe ma ba zai so ya shiga noman ba, kuma ko ya shiga ba yana cikin ɗarɗar.
A taƙaice, ita wannan hukuma za ta magance irin matsalar da ake fuskanta a yau.
Yawwa, sai dai kuma kaman abin da muka sani, ya kamata akwai wani babban abu da ya kamata a diba sosai. Misali, kaga me ya kashe ta a da, kaga abubuwan kashe ta daga ciki, kaga akwai maganar rashawa da cin hanci da sauransu haka, da kuma abubuwan da bai kamata ba. To idan za a yi abin tsakani da Allah, ya zama to in ma wani an same shi da laifi, ya ga an hukunta shi, to na tabbatar haka wannan hukuma ta amfani. Sannan kuma kasan ƙasashen duniya ko kuma abin da ake kira World Organization ba ta son ƙasashen, musamman ma 'yan Afirka, su riƙa kare a farashin ɗin amfanin gonarsu. Wannan kuma gaskiya dole ne mu kare, saboda duk ƙasa da kasance ta duniya, har America, akwai ta yadda ake kare manoma domin manomin nan ya zama ya samu riba akan aikin da yake yi.
Ta yaya wannan hukuma za ta taimaka wa manoman su dinga cin riba?
Yawwa, alhamdulillah, domin tun da ba hukumar da take saye, sai ya zama to idan lokacin da kaka ta yi, farashi ya ƙasa sosai, ɗan kasuwa zai fi samun riba. To kaga ashe idan aka ce akwai kuma gwamnati na saye, ita gwamnati nan kaga za ta fito da farashin masara ya fara daga wannan farashi, buhun masara daga kaza ya fara a lokacin da ake abin, ka gane? To kaga a taƙaice akwai dan farashi da za a sa threshold wanda zai zamanto zai kare manomi. Misali, kaga idan kai neman noman kadada ɗaya, sai a ce ka samu kaman buhun 60 misali. To kaga ka samu buhun 60, sai a diba a gani da mi da mi ka kashe a ciki, taki nawa ka sa, nawa aka yi maka noma, iri na nawa ka sa da sauransu haka. In aka yi lissafi a gani a wannan kadada ka kashe dubu kaza kuma ka samu buhu kaza. To kaga wannan buhu, kowane buhu a ga cewa an same shi akan wannan farashi. To kaga wannan farashi bai kamata a ce yana kasa ba, sai ya zama to yana sama. In yi sama, domin duk abin da aka ɗora akan wannan farashi riba ce a wajenka.
To, Professor, da yake ku ne masanan, me ya dace a yi wajen ganin cewa an samu nasara?
To, kamar da na faɗa maka cewar mu babban abin da ke kashe ma ƙasar nan shine rashawa da cin hanci. To na tabbatar da ta yadda ya kamata a yi shine a fito da tsari, tunda dama akwai doka wacce ma da ake ta daɗin ta aka rushe ta, akwai dokar ta, sai a shigo da wannan a maganganun. Akwai masu ilimi da yawa, kuma wannan abu ba wani sabon abu ne ba.
Farfesa Muhammad Khalid Otman na Jami'ar Ahmadu Bello.